Yar garuwa, yar garuwa, yar garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi magarkuwa.
Ƙawata, da Allah kira direban nan, da Allah ya kawo mana abu mai sanyi da wurin ne yake da sanyin nan haka. Ai kawai ka cika ƙoshi.
Hello? Eh, ka zo. Ka zo nan muna gidan gona, ka zo ka kawo mana abinci. Da abu mai sanyi saboda ba ni kaɗai ba ce. Ok, to shi kenan.
Yawwa ƙawata, wallahi shi yasa kike matuƙar burge ni. A wurin nan ga iska mai daɗi, ga komai lafiya lau, ai shikenan sai ka cika ƙoshi.
Eh wallahi. Gaskiya yarinya kina sha'anin ki. Ke idan na buƙaci nishaɗi na haka nan nake zuwa na zauna.
Ka tai bacci. In baka ɗauka ba a ce ka fiye girman kai.
A ce ka yi wulaƙanci. Gaskiya ne. To ki ɗaga mana.
Hello? Dan Allah ka ga ina tare da ƙawayena ne muna kan hutawa, dan Allah ka bari idan na gama zan kira ka. Kin san mutane gabaki ɗaya idan suka fara kiran ka, gabaki ɗaya ne kika san kai.
Gaskiya. Dole ka yi musu uzuri.
Wallahi.
Kin gama ɗan Idi ya ƙi ya zo ya kawo min kujerar ma har yanzu.
Haka kike fama kenan.
Wallahi ina fama da shi ya cika shiriri.
Yar garuwa, yar garuwa, yar garuwa. Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya, Allah zai yi magarkuwa.
Matsala ta da ku akwai ka da son kuɗi.
Ai mutuniyar abin da yasa kike burge ni. Akwai ki da ɗiban ruwa, yanzu za ki ɗibi ruwa ki kai ruwa.
Ban gane ba.
Kai mutum ya, kai wannan fa bako ne. Ya, ya ne. Ya. Ruwa ruwa ya tashi.
Baka gane ni ba ne?
Komi
Ya kake? Kwana biyu.
Me kika ce?
Wannan yi mai yadda zai gane ki gaya mai farashin ruwa na wannan ruwa nan da nake zuwa 300.
Me ka ce?
300. 300.
Ado, kuɗin ruwa ₦100 ake biya.
Ke.
₦100.
Ke ta kai 300 ne.
No, a 100.
Amma fa wannan iska ce za ta haɗa ni rigima da kurma, amma ba na fi iskanci.
Me ka ce?
Wannan fa tana da matsala. 300 za ka bayar.
Bai ba na jin ka.
200 za ka bayar. Ban 200. Ban 200 kuma ni ba na ba da canji ba saboda Ato ne ni. Ba canji, ka dawo an jima. To, zan je ka tura kura. Kura!
In na dawo.
Je ka kai dai, je ka, je ka mutumina.
Me ka ce?
Je ka ka dawo. Zan canji an jima ka da ka karɓa.
Me ka ce? An jima.
Eh, je ka. Wahala. Sai na yi kuɗi ba harkar wannan.
‘Yar garuwa, ‘yar garuwa, mai haƙuri.
Da mutunci ne.
Wai kai baka gani ne?
Ku yan garuwan nan haka kuka saba kawai ku ce wa mutane ta adiya mota. Wallahi sai kin biya ni, ba zan taɓa yadda ba.
Idan ka isa Allah ya tsine mun hula ta da kasa da yasar yanzu da ka fasa mun taya me zaka ce mun?
Za ki gani.
Zaka ce mun wai billahi lazi sai ka bin taya na. Ni me zan gani in ka ga dama ka biyo batalin din police za su ne, wallahi sai ka bi akan hakki na zaka zo ka bi maka kiya magana ha kawai, wallahi sai ka biyan kuran nan ma, kuran nan ma wallahi sai ka biya ta haka kawai.
Daman yanzu ne yanzu nake niyya in miki sallama. Ƙawarki ce aka kama ta.
Wace ƙawata?
Ƙawarki dai ƴar garuwa.
Ni dama ina da wata ƙawa 'yar garuwa ban sani ba.
Momi fa ƴar gidan Alhaji Bashir. Ita aka kama.
Yaushe mummy ta fara garuwa ni ban sani ba.
A tun yaushe ta koma ƴar garuwa. Har ma ta je ta goga wani mai mota ya rantse ya ce duk garin nan in zai haɗu sama da ƙasa ba wanda ya isa ya fitar da ita. Ya kulle ta a police station.
Au, akan tagogan mai mota shine yasa aka sata a police station?
To shine sai na ga cewa ke aminiyar ta ce kuma ke ƙawarta ce, ba wanda zai iya taimaka ya fitar da ita in ba ke ba.
Ba komai, na gode.
Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa. Ka riƙe gaskiya Allah zai yi ma garkuwa. In har ka nemi na kanka ba ka da damuwa.
Ba za a daga ba, kuma na gaya miki wallahi sai na daure ki, sai kin biya ni kadin da kika yi.
Allah taimake ka Alhaji Mukhtar.
Malam Ahmadu Kule.
Wai na ce yarinyar nan kuwa kadda a ce an sake ta.
Ai tana nan yanzu ma police station din na tafi, ai sai na ga uban da ya daure mata gindi tukunna.
Yawwa.
Ni za ta yi iskancin banza ta yi min kuma ta adi ta dinga ce min duk abin da zan yi in je in yi.
Ba a sake ta ba ko? Allah ya maka albarka. Ai kai dattijo ne dan dattijo. Ai ka gaji arziki a gidanku. Ita fa dukiyar da Allah ya ba wa ubanta ya zo ya mutu, su tsaya su ci gado mai albarka, suka tsaya a shararanci. To wannan garuwancin da take yi a garin nan tana fakewa wannan da ɗan garuwan ne domin ta ci mutuncin jama'a, domin ta yi iskanci kala-kala. Ai yar iska ce. Ai gaba ɗaya gidansu ba su da mutunci. Ita ce ma zakarar gwajin dafi ta kowa rashin mutunci a gidansu.
Ni wallahi saboda tsabar imanin ka ba ban san me yasa aka taba min kai ba wallahi. Ka rabu da ita, ka yi haƙuri.
Saboda Allah, saboda Allah kuma ita ba gidansu ba mutunci.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Allah.
Ga wannan ai ce fa ne, ka yi haƙuri.
Ayaka, ayaka, ayaka Alhaji Mukhtar.
Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa.
Ka riƙe gaskiya.
Wannan baiwar Allah ce take ƙoƙarin shiga kwana. Kawai sai ta zo ta gogan mun mota. Na fito kuma ina mata magana ta rufe ni da faɗa. Tana yin wasu irin furuci duk abin da zan yi in je in yi. Ni kuma na ga cewar ba ta fi ƙarfin doka ba. Shi sa na zo nan na kawo ta domin a bi mana haƙƙina ta gyara min motata.
Menene ita?
Yar garuwa ce. Eh.
To ke ya aka yi haka?
Officer, ni fa ba a kan titi, a kan gefen titi nake tafiya. Shi kuma da yake da mota, ai a tsakiya ya kamata a ce ya bi wurin da masu motoci suke bi. Amma ni da nake ƙarshen titi a zo kuma yana neman sai hon yake taimu duk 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 duk. Ni da nake kan haba officer, ai inda adalci kai ya kamata ka biya mun kuɗin abun kuɗin garuwa na.
To yanzu ni abin da nake so, maslaha nake so. Ke kin ga mun je mun ga abin ɓarnar da aka yi. Kina da yadda za a yi ki biya shi?
Gaskiya ni ba ni da ko sisi don sa officer da safen nan ne fa na fitowa na kenan, ɗibawa na farko kenan fa na ɗiba. Ko bel ban riga na kama hannu ba akan.
Ofisa, ta a cikin sel.
Sir. Okay, sir.
In har ka nemi na kanka baka da damuwa. ‘Yar garuwa kin kware ɗibar ruwa. ‘Yar garuwa.
Mace 'yar garuwa zamani.
Ah, Alhaji Muktar, ina yini?
Awon lafiya.
Wallahi dama kai nake ta nema.
Allah sarki. Ya aka yi to?
Eh, na ji an zo an faɗa min ne, an ce min wai ƙawata ta goge maka mota.
Eh, ni ne nan na sa aka rufe ta. Saboda rashin kunyar da ta yi min bayan ta yi min ta'adi.
Taimaka dai kai mana alfarma.
Kamar wannan yarinyar ni za ta dubi tsabar idona ta ce min wai duk abin da na ga dama in yi, in yi, ta yi ɗin? So, na sa an rufe ta in ga uban da zai fito da ita.
Kada ka ban gane ba. Saboda ka ga na zo ina bin ka da lalama, shi ne ka tsaya kana da audacity ka gaya min maganan banza. To idan ka ga dama, tsayan gaya maka, kamar dan ana bin ka so da kafa a garin nan, dan kana da kuɗi, dan kana da wani gwangwamin naka. To idan ka ga dama ka kulle ta, ka je ka yi da makullin, barka ji gaya maka. Idan ka ga dama haka za ka yi.
Gaskiya ne, Malam Ahmadu ya faɗi gaskiya.
To wannan garuwancin da take yi a garin nan, tana fakewa wannan da ɗan garuwan ne domin ta ci mutuncin jama'a, domin ta yi iskanci kala-kala. Ai yar iska ce. Tun yaushe ta koma yan garuwa, har ma ta je ta goga wani mai mota, ya rantse ya ce duk garin nan in zai haɗu sama da ƙasa ba wanda ya isa ya fitar da ita. Kai na ya kulle ta a police station.
Oh, dama shi ne ya same ni.
‘Yar garuwa. ‘Yar garuwa.
Waye ne? Waye ne yake bugo min ƙofa? Waye da Allah haka?
Mai haƙuri yakan cin ribar rayuwa.
Shigo. Ke tsaya tsaya. Tsaya tsaya na ce.
Kamanya na tsaya.
Eh lallai. Ai na ce mara ɗinki baya kunya. Da jin yadda aka buga ƙofar nan ni da kaina na yi wannan tunanin in ba ya kwalta ba irin ki ba mai buga min ƙofa irin wannan. Zan hambare ki.
Kamanya gurin ƙawata na zo mana.
To daga yau sai yau ba ke ba wacce kike cewa kin zo domin ta ita ma bata isa ta shigo min nan ba. Sai ki bani waje. Wace ki bani waje ni na gaya miki. A'a, yar banza mai zubin kariyar keke. Ni za ki wa wannan iya keken? Kada duk na ƙara ganin ki a nan sai na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ba ƙaramar halitta Allah ya ba. Ai kin kai matsayin da duk Irin wanda ta yi wa laifi 'yar garuwan nan, da kuma wanda yake zuga wanda ta yi wa laifin, da wanda yake so ya kulle ta saboda wanda ta yi wa laifin. Wanda zai zuga shi ko kuma wanda zai ci kuɗi akan wai sai an zaunar da yarinyar nan. Na san wannan aikin gama ya gama. Buhari idan ki ma kawai kallon mutum ma da zaki. Ya ishe shi kawai.
Ka dai canza hali wallahi.
Au, ta nan kuma kika biyo? To in dai munafurci ne. Na kai mai dattin hula ne na gida wanda shi tsafin munafurcinsa ma a garin nan sai da ya haɗa gobara kala-kala, da can tana cin wuta, can tana cin wuta, can tana cin wuta. Ke ta mu ta zamani? Eh, wannan ya ba mu, wannan ya ba mu. Ke ma wata nan sai kin bani.
Ita wannan hayar tana ciki ne?